Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu 'yan ta'addar ƙungiyar ISWAP sun kai farmaki sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke Damboa a jihar Borno, Najeriya. Sun isa garin mai nisan kilomita 100 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, akan motocin yaƙi, inda suka dinga harbi kan mai uwa da wabi. Tuni mazauna garin suka fara gudun ceton rayukansu a yayin da rundunar dakarun sojojin sama ke kaiwa rundunar dakarun sojojin ƙasa ɗauki. 'Yan bindiga da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne a halin yanzu sun kai farmaki sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke yankin kudancin Borno, kamar yadda majiyoyin tsaro suka sanar. Ƙungiyar miyagun 'yan ta'adda sun tsinkayi garin Damboa wurin ƙarfe 10:30 na safe a motocin yaƙi masu yawa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Lamarin ya saka jama'ar garin cikin ɗimuwa yayin da mazauna garin da 'yan gudun hijira ke gudun ceton rayukansu. Kamar yadda majiyar ta ce, tuni dakarun rundunar dakarun sojojin sama suka garzaya ta jiragen yaƙi domin baiwa rundunar dakarun sojojin ƙasa taimako. Majiyar tsaro ta tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar ISWAP a halin yanzu sun kai hari garin Damboa. Sojojin sama ne ke taimakawa rundunar dakarun sojojin ƙasa, a halin yanzu an shawo kan matsalar. Cewar majiyar sirrin tsaron Najeriya, Damboa gari ne da ke da nisan kilomita 100 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, gari ne kuma cibiyar 'yan ta'adda. Tun bayan mutuwar Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram, masana lamarin sha'anin da ya shafi tsaro ke nuna damuwarsu kan halin da tsaron yankin zai kasance. Fatanmu dai ya hayyu ya qayyimu ya badi as-samawati wal ardi, ya Allah ka wanzar mana zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa da duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon zuwan kunnen tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu tushe da inganci tare da asali, za a sanar da ku kai tsaye. Mun gode da sauran tasha tamu mai albarka.